Na san kuna mamakin wannan dogon titin da na shafe ina tafiya. To, masana kiwon lafiya dai sun jima suna bayyana mahimmancin tafiya a matsayin wani nau'i na motsa jiki. A kulli yaumin ana son mutum ya yi tattaki na aƙalla sawu 8,000 zuwa 10,000 domin samun alfanu a nan gaba. Da dama daga cikinmu muna son idan rai ya kai mu iya kula da kanmu har ma mu ɗauki jikokinmu. To, rashin motsa jiki ba zai bari mutum ya moru a nan gaba ba. Ga wasu daga cikin alfanun tafiya daga bakin likita bokan Turai.
Shi wannan shi tattaki da muke magana yana da matuƙar mahimmanci ga masu cututtuka, tun daga kan masu cutan zuciya. Sa'annan yana da matuƙar mahimmanci ga masu ciwon suga. Sa'annan yana da matuƙar mahimmanci ga mace mai ciki. Sa'annan shi kanshi tattaki, saboda tsabar mahimmancin shi, mutum ya samu bacci, sound sleep, das ingantaccen bacci, yana regulating ɗin damuwa. Sa'annan shi tattakin nan yana da mahimmancinsa a wurin mace mai ciki, yana da mahimmancinsa a wurin matashi, yana da mahimmancinsa a wurin dattijo wanda suke da obesity, wanda suke da ƙiba sosai. Idan suna exercise zai regulating ɗin girmansu ya dawo, su dawo normal yadda suke.
To ƙawata, yaushe za ki fara fita tattaki ne? In biyo miki idan na fito?